Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar, 9 ga watan Mayun shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Rana ce da ana iya cewar wasannin ƙarshen mako sun dawo. La'akari da cewar a tsakiyar mako mun ga wasannin gasar cin kofin zakaru, kuma yanzu mun samu tabbacin ƙungiyoyi guda biyu da suka shiga wasan ƙarshe a wannan gasa na cin kofin zakaru. Yanzu mu ajiye gasar zakarun, mu mai da hankali kan wasanni da muke shirin tunkara na ƙarshen mako, ko shakka babu gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ka san a gasar La Liga akwai wasa mai ɗumi da ake shirin takawa, karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wasan hamayya na El Clasico. Na gaya maka a faifan bidiyon da ya gabata wanda ne na sani dama zan sha zagi, ni na san za a zage saboda haba a duniyar nan ne za ka yi irin wannan jawabin ba za a kai ma ka san ƙarya ne ai, ka san ƙarya ne. Amma abin da ya burge ni shine ko magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid su da kansu suka zo suna kare ni. Dan Buhari Lawan shi da kansa shugaban ƙungiyar shi ya zo ya kawo cabba yake tabbas bayanin da ni na burge shi. Na ce to shugaba ya bani approval sai waye ne bai ce ba haka ba, kowa ma ƙarya yake, billahi lazi. Wallahi na ga maka ya zo ki bayani ya masa yanda yake buƙata. Nake to kaga alhamdulillah. Amma da daddare da na dawo na zo ina bin ɓangaren comment section kawai ni kaɗai a ɗaki sai dariya nake ta yi. Billahi lazi ina ganin yadda masu zagi suna zagi na, akwai kuma waɗanda suke kare ni. Dan ka san wa burge ni a cikin su? Akwai wani Jibril Jibril wanda Abubakar Musa da ina ga zo yake wai ƙarya nake yi ne ko menene, ya faɗi maganganun da ya ga dama. Jibril ɗin ya zo ya mayar masa da martani. Nake to kaga da sauƙi yanzu aƙalla tunda ana mai da martani to ba wani damuwa. Yau akwai wanda sun tashi sun tsaya. Nake to shikenan. Ni Jibril ka kyauta, ni Jibril Jibril a ka kyauta, wala ka mayar da martanin da ya dace, kuma kaga da kai magana bai sake cewa komai ba. Akwai Salman Khan Aliyu wanda daga shi kuma korafinsa wai faifan bidiyon da ne na minti 34 ne, amma kuma mintuna 22 a cikin wannan faifan bidiyon maganar Real Madrid aka yi. Nace to abin da yake faruwa kenan idan babban ƙungiya tana cikin matsala. Akwai wanda na ga ya bashi ansa, na manta wane ne sunansa, amma akwai wanda ya bashi ansa tabbas yake masa babban ƙungiya ne take cikin damuwa, idan giwa ta faɗi ka san akwai nama. To tabbas akwai bayanai da suke Safa da Marwa a sansanin Real Madrid, kuma a wannan karan ma akwai bayanai gari guda yanzu haka a Haruna da nake ɗauke da shi a daidai lokacin da nake shirin kawo maka wannan faifan bidiyon. Kwarai ku da gaske akwai Suleiman bin Suleiman ya ce duk masu zagi Nazir Allah shirye sa. Nace amin. Kenan abin da zaka iya musu kenan kawai kai addu'a, wanda zaka iya ba, wanda ba zaka yi masa addu'a ba ka rabu da shi shikenan. Magana ya riga da ya kare kawai sosai ma kuwa. Amma fa akwai bayanai in muka je Madrid a wannan karan ma ido zai ja, ni na ga maka ido zai ja, sai dai ba mu je ba. Yawa dan akwai bayanai gari guda yanzu haka da suke nuna watakila mu ƙara yin wani minti 20 ɗin ba. Amma kafin sannan akwai bayanai da muke ɗauke da su karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ƙarfe 12:30, Manchester United da Sunderland ƙarfe 3, Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu Brentford ƙarfe 5:30. Akwai bayanai a sansanin Arsenal, musamman kalaman Mikel Arteta kan maganar raunukan jerin 'yan wasan ƙungiyar. Ba za mu manta da Barcelona ba. Barcelona sun yi kamar ba da su za a buga Clasico nan ba, sun yi shiru suna jiran lokaci kawai. Za mu dubi bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona a yunƙurinsu na kammala shirye-shiryen tunkarar wannan wasan hamayya na El Clasico tsakaninsu da abokan hamayya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kafin sannan yanzu mu dangana sansanin Liverpool da Chelsea tun da wasansu ne ƙarfe 12:30 a filin wasa na Anfield. Mutumina, a daidai lokacin da ake yin bacci ana tashi, kullum ƙara fahimtar bayanin cewa muke mai horaswa Enzo Maresca shaggen mai horaswa ne. Me yasa nake maka haka? Yanzu ina Chelsea take ruɗu, kame-kame, hayaniya, ba su ma san me suke ciki ba. 'Yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kansu yanzu haka zan gaya maka ba su san me suke ciki ba, ba su san menene ainihin aikin su ba, ba su san me suke ba gabaki ɗaya, saboda ƙungiyar babu fasali, babu ainihi, babu lissafi, ba su san me suke so su yi ba. 'Yan wasan karan kansu ba su san menene bukatun da aka ɗora a kansu ba a daidai wannan lokaci. Ga masu tafka kurakurai gabas da yamma kudu da arewa, ga 'yan wasan da suke jinyar raunuka.
Yanzu haka shi kansa mai horaswa Callum McFarlane ya bayyana cewa babu ɗan wasa Alejandro Garnacho kamar da kaci da shi da Pedro Neto. Estevao Willian dama yana ɗakin jinya tuntuni, yaron da suka ɗauko ma daga ƙaramar tawagar ƙungiyar ya samu rauni. Yanzu haka dai Joao Pedro ne kawai sai ɗan wasa Liam Delap, su biyu ne kacal suka rage wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan ɓangaren 'yan wasan gaba. Yace Allah ya ji kan Chelsea ba dan sun mutu ba. Wai a ce Nottingham Forest, ƙungiyar da take ƙasan teburi, tana ƙoƙarin tsallake gasa mai daraja ta biyu, ta sauya tawaga da hutar da tawagar 'yan wasanta na farko, su tunkari Chelsea a filin wasa na Stamford Bridge a gaban iyaye da kakanni su duke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Anya 'yan Chelsea sun san me suke kuwa? 'Yan wasan nan anya ba sai an je an gwada su ba kuwa? Sun san ina lissafin su ya koma yanzu kuwa? Suna cikin tashin hankali gaskiya. Abun kunya ya yi yawa a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea, ina gama a daidai wannan gabar. Liverpool ko ba ruwanta. Yanzu ya kamata a ce ne dama ƙungiyar ta Liverpool ta farfaɗo, kuma ta farfaɗo gaskiya kwanakin baya bayan nan. In dai har zaka dubi lambobin da kake ɗauke da su a teburin Premier, zaka ga akwai ci gaba daga abin da muka gani a farkon wannan kakan wasan gaskiya. Ƙungiyar ta Liverpool yanzu haka idan ka bincika zaka ga cewar a wasannin su 11 da suka murza a gasar ajin Premier a filin wasa na Anfield, rashin nasara ɗaya kacal suke da shi. Rashin nasara ɗaya kawai. Kaga wannan ci gaba ne ko ba komai? Kuma idan baka manta ba, kafin wannan lokacin akwai bayanai da mai horaswa Arne Slot ya ta yi na maganar sun kwashi maki 16 daga cikin 24. Daga wannan lokacin zuwa yanzu sun ƙara buga wasa biyu. Da suka buga wasa biyu sun samu ƙarin maki 3 akan wannan 16. An doke su a ɗaya, sun yi nasara ɗaya. Kaga ana zancen maki 19 kenan daga wasanni da suka buga da ake tsammanin za su kwashi maki 30. Kaga ko ba komai aƙalla da sauƙi, aƙalla dai da sauƙi, ba irin yadda suke yi farkon kakan wasa zuwa tsakiyar ta ba, wasa duk bayan wasa ɗaya sai an doke ƙungiyar ta Liverpool, la'akari da irin ababen da muka gani. Duk da su ma suna da irin nasu raunukan, don mun ga karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ba Hugo Ekitike, ba Alexander Isak, ba Mohamed Salah gabaki ɗaya a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool suka taka wannan wasa a haka. Sosai ma kuwa. To a wannan karan mai horaswa Arne Slot ɗin shi da kansa ya tabbatar da cewar ɗan wasa Alexander Isak ya yi atisaye a ranar Alhamis ɗin da ta gabata tare da tawagar ɗan wasan ƙungiyar ta Liverpool, kuma a shirye yake domin ya tunkari wannan wasa da za su taka da ƙungiyar ta wato Chelsea, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Mai horaswan ya tabbatar da cewar Mamardashvili mai tsare ragar ƙungiyar ya dawo atisaye, inda ya bayyana cewar Alisson Becker da sauransa tukuna saura kiris ne ya kammala murmurewa ya dawo sansanin ƙungiyar ya ci gaba da taka wasa. Ibrahima Konate da shi da Florian Wirtz wanda suke fama da jinyar rashin lafiya su ma sun dawo sansanin ƙungiyar ta Liverpool, sun shirya tunkarar wannan kara da Chelsea kamar yadda bayanai suka tabbatar. Slot ya tabbatar da cewar Mohamed Salah shi ma yana gab da dawowa atisayen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin domin ya zo ya karkare tarihinsa na taka wasa a sansanin ƙungiyar ta Liverpool a filin wasa, ba wai a wajen filin wasa ba. Yace gaskiya ne abin da ya kamata kenan, gaskiya ne abin da ya kamata kenan gaskiya. Duk da na ga shi ma irin ɗan ganawa da ake na ban kwana ɗin nan tsakanin 'yan wasa wanda suke shirin ban kwana da ƙungiyar da suka taka wa rawa da ƙungiyar tasu, shi ma Salah an fara irin wannan abin da shi. Ina kallon tattaunawa kawai abin sai yana bani dariya kawai wani lokaci idan ina karanta wasu bayanan. Dan an tambaye shi shin wani kofi ne ya lashe wanda yake ganin shine kofin da ya gamsu ya ji daɗin wannan kofin, shine babban kofin da ya lashe a tarihinsa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ka san me Salah ce musu? Salah cewa ya kakan da ta gabata, kakan da ta gabata har a ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool gaya musu yake, kuna son lashe gasar ajin Premier, to barka da zuwa. Abin da yake gaya musu kenan kawai, saboda ya san shine shagya, shi ne yake taka rawa, shi yake zira ƙwallo, shi yake ba da tallafin zira ƙwallo a kodayaushe. Yake shi yasa yake da wannan ƙwarin gwiwa da yayi abin da ya ga dama a wannan lokacin, saboda ƙwallon tana kai masa. Ka gane ai, tana kai masa. Aka tambaye shi menene abin da yake so magoya bayan Liverpool suna da shi idan ana buga ƙungiyar, ya ce yana so su tuna da shi ne a matsayin ɗan wasan da ya kare bajin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a gaban rigansa, ya yi aiki tuƙuru, ya tallafa ƙungiyar, ya taimaka mata ta cimma dukkan burikanta. Yace ba wanda ya ce ba haka ba, saboda a shekarun da kai babu kofin da Liverpool ba su ci ba. Kai idan aka yi dogon musu ko idan aka yi dogon musu, zan daki teburi in ce maka Salah ɗan wasa ne fitacce a sansanin Liverpool, kuma ya ma sha gaban Steven Gerrard. Steven Gerrard ɗin bai ci muku wanda Salah bai ci ba. Sai in tambaye ka kuma menene Salah ya ci wanda menene Stevie G ya ci ya sunan shi Salah bai ci ba? Akwai kuma abubuwan da Salah ya ci Steven Gerrard ba shi da su. Gerrard shekara nawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ya taɓa ci muku Premier? Salah ya kawo Premier. Kuma gasar zakarin da yake takama da ita, Salah ya ci gasar zakarin.
To shi yasa nake maka idan aka yi dogon musu zan daki tebur, in murza ido na in ga maka, in murza gashin baki in ce maka ya fi Steven Gerrard, kuma ina da hujjoji na da zan bayar. Wato Stevie G ɗin banza, Allah me muku ya lashe muku gasar ajin Premier shekara kusan 60 ya gagara. Shine magana ina ga maka. Muhammad Salah, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin, ya bayyana cewar a shekara ta 2017 zuwa 2018, a wannan lokacin ya ga Georginio Wijnaldum na ƙungiyar ta Liverpool cewa zai karya tarihin zira ƙwallo a kakan wasa guda a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma a ƙarshe ya karya wannan tarihin, ya yarda da kansa ƙwarai ku da gaske. Salah ya bayani dangane da jerin 'yan wasan gaba na ƙungiyar ta Liverpool mutum uku, Sadio Mane, shi karan kansa Mo Salah ɗin, da kuma Bobby Firmino, inda ya bayyana cewa akwai matakin da aka kai a lokutan da ake taka wasanni su kansu kawai jira suke zira ƙwallo a raga, saboda suna da tabbacin duk wasa ɗaya daga cikinsu akalla sai ya taɓa zare, saboda irin ƙwarin gwiwar da suke da shi, kamar yadda bayanai daga bakin Muhammad Salah suka tabbatar. Yace mu ma mun sani lokacin tsoron ku ake ji, idan ku idan zare kawai sai dai a ɗauko, saboda lissafi ya riga da ya sauya, kuma lissafi ya kan kama gaskiya. Kwarai ku da gaske. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai lokacin da Salah yake shirin kammala adabo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin a daidai wannan lokaci. Arne Slot, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin, ya ci gaba da bayaninsa a ganawarsa da manema labarai, inda bayyana cewar zai so a ce su kammala kakar wasa ta bana da nasarori guda uku a jere, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Ya ce amma kuma shi ma ya sani waɗannan nasarorin ba za su kulle bakin mutane daga sukar ƙungiyar ta Liverpool kan matakin da ta tsinci kanta ba a wannan kakan wasan. Shi da kansa ya faɗa. Nake to da sauƙi tun da ka san haka. Yace kana buƙatar ka taka rawa doguwa da tafi wannan nasarori guda uku domin ganin cewar ka sa mutane sun yi shiru. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool Arne Slot an yi masa tambaya dangane da matsalolin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, musamman a wannan mataki na idan an ɗauki ƙwallo an tunkare su zarzuga, counter attack a turance. A kara da manyan mun gani duk ƙwallayen sun abin da suka yi amfani da shi kenan suka zira musu a raga. Mai horaswan ya bayyana cewar tabbas idan ka kalli tawagar ƙungiyar ta Liverpool akwai ababe da dama da take buƙatar ingantawa. Yace amma mataki na farko shine a je kasuwar musanyar ɗan wasa tukuna ai cefane. Yace daga nan sai ka ɗauki wannan cefanen ka dangana da shi sansanin atisayen ƙungiyar ta Liverpool, sai kai ƙoƙari na ganin cewar ka inganta abubuwa. Nace kai fa kaji wannan fa ya kashe fan miliyan 450, kira yake sai an je kasuwa kuma. To kira yake sai an je kasuwa. Nace ku je ku kwafsa kuma duk dai ku gani za ku haɗu da mu, za a haba kai za ku haɗu da mu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a nata ɓangaren an bayyana cewar a halin yanzu tana ƙoƙarin shirye-shirye ne domin ganin cewar ta kame horaswa, ana ta alakanta ta da masu horaswa iri-iri kala-kala. Na ga yanzu Andoni Iraola, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace ce ta riƙe wuta, tana son ɗaukar sa daga AFC Bournemouth, tunda kamar yadda ka sani a ƙarshen kakar wasa ta bana kontraginsa zai ƙare. Idan kontraginsa ya ƙare, ɗalibai a cikin duhu kawai zai yi. Duk ƙungiyar da ta zo ta kama hannunsa shikenan sai ta tafi da shi cikin kwanciyar hankali. Amma za mu jira wannan wasa ƙarfe 12:30, karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a filin wasa na Anfield, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yanzu mu je sansanin Man U, karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland da misalin ƙarfe 3. Manchester United ita ce za ta kai ziyara filin wasa na Stadium of Light a turance domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kana iya cewar Man U ta tsinci dami ne a kala, saboda idan ka bincika za ka ga a wasannin su 15 da suka gabata a filin wasa na Stadium of Light, Manchester United rashin nasara ɗaya kacal take da shi, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kwarai ku da gaske, kuma yanzu Man U ta riga ta cimma aniyarta na wannan kakan wasan, burinta na wannan kakan wasan ta riga ta cimma wannan buri, tikitin gasar cin kofin zakaru, karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Yanzu zance ake na maganar dama ce ga Bruno Fernandes ya kafa tarihi a gasar ajin Premier na maganar ba da tallafin zira ƙwallon nan. Ka san yanzu yana buƙatar tallafin zira ƙwallo biyu ne ya kafa wannan sabon tarihi gaba ɗaya. Yanzu yana da sauran wasa uku. Amma a daidai lokacin da ake ta duka waɗannan bayanan, marubuta ƙwallon ƙafa a ƙasar Ingila sun fidda bayani a hukumance inda suka tabbatar da cewa Bruno Fernandes shine lashe kyautar gwarzon ɗan wasansu na wannan kakan wasan, kamar yadda suka tabbatar a shafinsu na Twitter, shafin X suka fidda wannan bayanin, suka ce kaftin ɗin Man U Fernandes shine yafi kowa samun ƙuri'u a cikin mutum 900 da suka jefa ƙuri'a na marubuta labarin wasanni a ƙasar Ingila. Sun ce mutum 900 sun jefa ƙuri'a. Tazaran ƙuri'a tsakanin Fernandes da Declan Rice na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tazaran ƙuri'a 23 ne, 28 kai afuwan, kuma Fernandes ya samu kashi 45 na waɗannan ƙuri'un da aka jefa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nace ba musu wallahi.
Ba wani dogon zance, Fernandes ya cancanci lashe wannan kyauta. Ina ganin 'yan Arsenal suna bayani, Declan Rice ya buga ƙwallo a gasar cin kofin zakaru, ya buga ƙwallo a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ya buga FA Cup, ya buga gasar cin kofin Carabao. Nace dakata mana, ba fa cewa aka yi ɗan wasan da ya fi taka mintuna a duka gasanni ba, ba cewa aka yi ɗan wasan da ya fi buga mintunan taka leda a kaka, a'a, cewa aka yi gwarzon ɗan wasan gasar ajin Premier wanda ya fi taka rawa a gasar ajin Premier. Kuma bayani shine ko idan har ka zauna ka dubi wannan bayani na maganar wannan kyautan gaba ɗaya, za ka ga bayani da ya shafi maganar waɗanda suke bibiyan wasannin kullum, waɗanda suke bibiyan wasa, kaga masu sharhi ne, masu bayani ne akan wasannin mu ne, kowane wasa kallo muke, mun san rawar da kowa ke taka, mun san abin da Fernandes yake, mun san abin da Declan Rice yake, ko ba ƙuri'an mutum ɗaya ba ne ko kuma a'a wasu mutane ne suka zauna suka yanke hukuncin ba, a'a, ƙuri'a ce aka jefa tsakanin waɗanda suke zuwa kallon wasa kullum kuma suka yanke hukunci su da kansu na cewar Bruno Fernandes ya fi kowa taka rawa, aka ɗauki wannan kyauta aka danka masa. Fernandes ya kafa tarihi tun shekara ta 2010 rabon Man U da ta samu ɗan ƙwallon da ya lashe wannan kyauta sai kaftin ɗinta a halin yanzu Bruno Fernandes tun Wayne Rooney a wancan lokacin, kuma ya zama ɗan wasa na 69 a tarihin wannan kyauta da ya lashe ta a ƙasar Ingila. Wannan kyauta ta Football Writers Association kyauta ce wanda ta fi kowace kyauta daɗewa a tarihin gasar ajin Premier. An fi ba da ita akan kowace kyauta a wannan tarihi na wannan gasa gabaki ɗaya. Yace to kaga ba kyautan wasa ba ne. Gaskiya Fernandes ya taka mataki mai kyau a wannan kyautan da ya lashe. Da a ce Man U ƙungiya ne, da a ce Man U ƙungiya ne da wannan ƙwallon da Fernandes ɗin yake, a ce su ƙare a na ukun nan, sun buga gasar zakaru, sun je wasan dab da na kusa da na ƙarshe, aƙalla quarter final. Bayan nan sun ɗan dangana gasar cin kofin Carabao da FA, sun yi ƙoƙari. Ka gane ai, Fernandes ya je gasar cin kofin duniya ya taka rawa, zai shiga cikin mutum biyar na farko a jadawalin Ballon d'Or. Amma wallahi yanzu ya gama sa ya shiga goma farko. Za a je a yi ta bayani cewa ai wasa ɗaya suka buga duk wata. Wallahi na ga maka Fernandes gwaska ne, amma kuma iyawan ma yanzu wani lokaci ƴan Man U sai sun daɗe kafin su ganta saboda ba sa buga wasanni, shine damuwa. Wallahi kai addu'a Allah ya sa kar ka zama kamar Bruno a Man U. Ina ga ma gaskiya, wallahi na ga ma ka ɗauki iyawanka kai wajen da bai a'a, za ka sha wuya, za ka sha wuya, wallahi za ka sha wuya. A'a, ka ba kai Man U banda wahala me za su baka? Fernandes yana ƙoƙari. Kace a wannan tawagan ka haɗa damarmaki 120, ka ba da tallafin zira ƙwallo 10 duk da tallafin da suka yi taɓararwa wanda ya kamata ce sun yi amfani da shi a manyan ƙungiyoyi. Ina ga kwanakin baya Paul Scholes ne yake bayani, kowa ya ce a manyan ƙungiyoyi tallafin Adebayo, tallafin da yake bayarwa ya ce za su sauya lissafi, za su kawo kofuna saboda yana taka rawa. Yace ƙungiyoyi irin su Barcelona da tuni sun ci kofuna kuma ya lashe kyautar Ballon d'Or. Yana nan a Man U. To Carrick dai yanzu bayanai sun tabbatar da cewa tun lokacin da ya karɓi aikin horas da Manchester United ba wani mai horaswa, babu wata ƙungiya da ta kai Manchester United ɗiban maki. Ya kwashi maki 32. Na ce Allahu Akbar, sai a bashi aikin kawai, shikenan, shi ne kawai a bashi aikin. Kaji jan wuya maki har Pep ya sha gaban Pep maki 32 daga wasa 10 nawa da ya horas gaba ɗaya. Gaskiya Carrick jan wuya ne, a'a ba Carrick jan wuya ne. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland a daidai wannan lokaci ƙungiya ce wacce bayanai suka tabbatar da cewa tun da ta doke Tottenham ita kuma gwagwarmaya ta koma yi. Ta sha kashi a ko ta buga wasanni guda uku babu nasara a daidai lokacin da fatanta na danganawa gasar cin kofin zakaru ko gasar Conference ko Europa a kakan wasa mai zuwa yake ƙoƙarin guduwa daga hannunta. Mai horaswa Le Bris na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland shine mutumin da ya ce yana fatan a ƙarshen kakar wasa ta bana zai yi alfahari da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland ɗin kamar yadda mai horaswan ya bayyana, saboda sun sha gaban duk wani tsammanin da aka ɗora akan kafaɗunsu, kuma ya ce ba su samu sun taɓa ƙasa an yi wani fafutuka da su da dangana gasa mai daraja ta biyu ba. Yace gaskiya kun yi abin da ma ba a yi tsammanin za ku iya ba, maganar gaskiya kenan. Wallahi Sunderland sun yi ƙoƙari, sun cancanci ko a yanzu ya kamata yi alfahari da abin da tawagar ɗan wasan nasa suka yi, mai horaswa Le Bris na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland. Matsalar su kawai shine dai a gida gaskiya wasannin su guda biyar da suka gabata rashin nasara huɗu suke da shi. Amma wannan shine wasan su na ƙarshe, wataƙila su dage aƙalla dai a yi ban kwana da magoya baya cikin aminci sosai ma kuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana da kusan cikakkiyar tawaga ne a wannan wasan. Lisandro Martinez ya dawo bayan dakatarwarsa ya kammala. Benjamin Sesko da ya fita a karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool shi ma an bayyana cewa ya bi tawagar 'yan wasan Man U sun dangana domin tunkarar wannan wasa da Sunderland. Kazalika Matthijs de Ligt shine kaɗai ɗan wasan da babu shi a tawagar Man U Sakamakon rauni da yake ci gaba da fama da shi a daidai wannan lokaci. To a yunkurin Man U na inganta tawaga dai, bayanai sun tabbatar da cewar Ederson na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta ya dawo wannan jadawali na 'yan wasan tsakiya da suke son saya, inda ake sa ran cewar mako mai zuwa za su shiga tattauna domin cefano ɗan wasa Ederson ɗin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta kamar yadda bayanai suka nuna. An ce United za ta yi ƙoƙari da miƙa tayin euro miliyan 40 domin ta sha gaban jerin ƙungiyoyin da suke sha'awar wannan ɗaukan ɗan wasa. Eh, ɗaukan wannan ɗan wasa. Shi ma Aurelien Tchouameni, Aurelien ba Aurelien Tchouameni ɗan wasa ne wanda bayanai sun tabbatar da cewar Man U tana son sa, amma kuma an bayyana cewar Real Madrid ƙofar ta ba buɗe yake ba tukuna da ganin ta sallamar da to wannan yayi dan bakan ku sayar da shi da kawai ya je manyan sa, ya je can ya ƙarata. Amma Man U tsakiyar filin nan kun je kuna ta neman yara ne. Casemiro tafiya zai fa. Casemiro fa tafiya zai. To ba ruwanmu, kai dai yanzu Fernandes ya ci gaba da murnar lashe kyautarsa tukuna. In ya ga kasuwan yadda ta kasance sai mu sanya abubuwa za su kasance kaka mai zuwa. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ƙarfe 5:30 wasan su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford, fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙarfe 5:30 shine lokacin da Manchester City za ta karɓa baƙuncin Brentford a filin wasan ta na Etihad kamar yadda ka sani. To a daidai lokacin da ake shirin tunkarar wannan wasa, sai ga bayani daga shalkwatar hukumar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila na cewar Pep ya lashe kyautar gwarzon mai horaswa na watan Afrilun da ta gabata kamar yadda suka tabbatar. Na ce wannan babu mamaki ba ne, ai sun taka rawa gaskiya. A watan Afrilu sun yi ball, na ga sun yi nasarori a wasannin su guda shida gabaki ɗaya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kaga ko tabbas ba abin mamaki ba ne, ba abin mamaki ba ne. Amma kuma yanzu Man City nasarorin nan suke buƙata a jere a jere a jere a wasannin da suka rage musu guda huɗu yanzu, ba a gasar ajin Premier kawai ba, har da wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA duka nasara suke buƙata. Suna buƙatar su kasance akan ganiyarsu. Matsalan shine babu kofin kuskure ko na minti guda. A daidai lokacin da ita kuma Arsenal wasanninta da suka rage karawa ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley, wanda shine mafi haɗari a cikin duka wasannin da suka rage. Idan Arsenal ta yi nasara a ƙarshen wannan makon, ana iya cewa kurun kus wasannin su guda biyu Burnley ne fa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace. Palace yanzu sun ci wasan ƙarshe na gasar cin kofin Conference. Lissafin su ya za a 'yan wasan su huta ne kawai su shirya tunkarar wannan wasan ƙarshen. Kamar Aston Villa ne. Villa yanzu da suke wasan ƙarshe na gasar Europa, gasar Premier kowa iskancin sa ba su damu ba. Duk da ana lissafin cewa in sun karkare a matakin jerin ƙungiyoyi guda biyar na farkon nan, gurbin su zai dawo ƙungiyar da take ƙasan su, saboda su za su samu tikiti kai tsaye da dangana gasar cin kofin zakaru daga gasar cin kofin Europa. Don haka ƙasar Ingila za a buƙaci ta kawo ƙungiyoyi guda biyar kuma duk daban. Ƙungiyar da ta karkare a mataki na shida tana da muhimmin wato riba da za ta ci. Shi yasa ita ma Brentford wannan wasan zai kasance mai haɗari ne wa Man City, saboda suna hangen wannan gurbi na biyar ɗin a teburin gasar ajin Premier, ko in ce a jadawalin da za a mika hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai na 'yan wasa da za su dangana, ko in ce na ƙungiyoyi da za su dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Kowane wasa wa Man City wasa ne mai muhimmanci, kamar ita ma Brentford kowane wasa wasa ne mai muhimmanci a gare ta. Yanzu Man City babu abin da yake hannunsu sai wasanninsu kawai. A wasanninsu ne kacal a hannunsu ina gaya maka. Idan har suka dage suka yi nasara a wannan wasan, suna iya zuba ido a ranar Lahadi su ta addu'o'i. Idan addu'o'in ta kai musu, to lissafin ya sauya ta hanyar da suke buƙatar, amma fa da kamar wuya. Da kamar wuya ina gaya maka. Saboda me? Arsenal yanzu suna ɗauke da cikakken ƙwarin gwiwa a daidai wannan lokaci. Kuma yanzu matsalar shine Man City idan ka dube ta, zaka ga kamar suna ɗan fuskantar matsaloli na ɓangaren tsaron baya gaskiya. Wasan su da Everton ɗin nan na ji mamaki da na ga wai sun ba da damar maki abokan karawa, wato ƙwallon da ake tsammanin Everton ɗin ta zira ya kai matakin 2.72, wanda shine wasa da suka fi fuskantar ƙalubale irin wannan da damarmaki da suka bayar tun shekara ta 2024, kuma shine wasan da suka ba da ƙofar a zira musu ƙwallo mafi yawa ƙarƙashin jagorancin Pep Guardiola a mataki na biyar a wannan jadawalin. Wace rashin Rodri ne, rashin Rodri ne ba wani abu ba. To, shi dai Pep ɗin an tambaye shi ina aka kwana kan maganar ɗan wasan ka Rodri. Pep ya bayyana cewar za su gani a wato yammacin ranar Asabar, ranar Juma'a da ta gabata ka abubuwan nan ne za su sani shin zai iya ko ba zai iya ba. Amma Pep ɗin ya bayyana cewa yana fatan ɗan wasan zai kasance a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford a cewar mai horaswa. Brentford dai a daidai wannan gabar ita ma kana iya cewar ta cimma abin da ba a taɓa tsammanin za ta cimma ba, musamman bayan tafiyar Thomas Frank, Bryan Mbeumo, Yoane Wissa duk suka tafi.
Amma ƙungiyar ko na minti guda ba su girgiza ba. Hasali ma shi mai horaswa Keith Andrews yana kan hanyar cimma abin da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar tsoho Thomas Frank bai cimma ba na danganawa da wannan ƙungiya ɗaya daga cikin gasanni a nahiyar Turai, Europa ko Conference ko gasar cin kofin zakaru ma gaba ɗaya. Wallahi na ga maka, shi yasa wannan wasan zai kasance mai muhimmanci a gare su ƙwarai ko da gaske. Dan yanzu tazarar maki ɗaya ne tsakaninsu da Bournemouth wacce take mataki na shida a teburin Premier. Tazarar maki ɗaya ne tsakaninsu da Brighton kuma wacce take ƙasan su. Sosai ma kuwa, wacce take ƙasan su. To kuma dai gashi su matsalan su shine mayun kunnen doki ne su Brentford ɗin nan gaskiya. Duk da ranar makon da ya gabata, ina ga Asabar ne ko Lahadi, sun kawo ƙarshen kunnen doki guda shida da suka yi a jere da rashin nasara. Sun doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham, sun yi kunnen doki biyar fa a jere kafin suka buga da Man U, Man U ta doke su, sai suka je suka doke West Ham, sai suka ƙarshen wannan dogon lokacin da suka ɗauka ba tare da sun samu nasara ba. To a yanzu in dai suna buƙatar wannan tikiti su ba nasara ya kamata su zage damtse su dinga samu ko shakka babu. Mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ya bayyana cewar yana son taka wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila gida, kuma yana fatan cewar magoya bayan ƙungiyar ta Man City za su fito kwansu da kwarkwatansu domin sanya matsin lamba akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wannan wasan da za a taka. Mikel Arteta a nasa ɓangaren, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ya tabbatar da cewar ɗan wasansa Jurrien Timber da shi da Mikel Merino dukansu ba za su iya taka wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ba. Ya ce watakila ma su kan fa kakan wasan su ta kammala gaskiya. Yace ba zai iya ba da tabbaci ko na minti guda na cewar Merino da shi da Timber za su iya sake ƙwallo a wannan kakan wasan ba. Yace to ai ka ji rikicin gurbin lamba biyu nake jiya ma Arteta in kun zo tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, White da shi da Kvaratskhelia, akwai rikici. Allah kai mu rana, Allah kai mu rana. Ka san tuntuni nake cewa zan nemi Alhaji Nuru Jalingo, na gagara neman sa. Gaskiya ban kyauta ba, amma zan neme shi. A zan Arsenal sun yi ƙoƙari haka baka ji ya ce komai ba ka ai dole a neme shi, a dole a neme shi a ji lafiya kuwa tsakani da Allah dai. Amma yanzu bari mu je sansanin Real Madrid. Yanzu ne ido zai ja, a ido zai ja, ni na gama. Ka dai zo mu je kawai kai ka. Ƙungiyar su Floyd Mayweather ba, ƙungiyar su Anthony Joshua kenan, ƙungiyar su Dubois, su ne kawai suke cikin sansanin ƙungiyar, ana ta ba hamata iska har ana kai mutane asibiti. To in ba dan ba aka yi ba, ta ya za mutum ya je asibiti fi sabilillahi? Yanzu bayanai sun tabbatar da cewa a sansanin Real Madrid ƙungiyar ma karantar da su take kakan wasa ta bana ta kammala kawai. Ka san idan an ƙure matakin duk wani hayaniya, to sai a yi fatan kawai kakan ta kammala kowa ya samu sauƙi, sai a watse. Idan kakan ta kammala ko ba komai za a watse. To sun san idan an tafi nan akwai wanda za su tabbatar da cewar ba su da ba. To shine rufin asirin su halin yanzu. Shi yasa suke fatan kawai kakan wasa ta bana ta kammala, kowa ya kama gabansa, shikenan a samu sauƙin wannan tashin hankalin da ake ciki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Real Madrid ta fidda bayani a hukumance bayan an yi wani ganawa tsakanin 'yan wasan guda biyu, Aurelien Tchouameni da shi da ɗan wasa Federico Valverde. Real Madrid ɗin an bayyana cewar, ko in ce ta bayyana a bayanin da ta fitar, dan a hukumance ta fidda wannan bayani. Ta fitar da bayani a hukumance inda ta bayyana cewar kwamitin bincike da suka saka domin ganin cewar an tantance rikicin da ya faru tsakanin Aurelien Tchouameni da shi da ɗan wasa Federico Valverde ya tabbatar da cewar 'yan wasan guda biyu sun nemi afuwar junansu, sun nemi afuwar ƙungiyar ta Real Madrid, sun nemi afuwar magoya bayan ƙungiyar tare da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar gabaki ɗaya ta Real Madrid, tare da tabbatar da cewar za su ba da cikakken haɗin kai tare da goyon baya domin ganin cewar duk abin da ake so a yi na wannan binciken ya tafi, kuma sun amince da duk hukuncin da aka musu. Tunda suka yi haka sai aka ce to shikenan, tunda kuma kun gane kun yi kuskure, ba wani dogon zance. An ci taron su gaba ɗaya euro 500,000 biyar. Kowa daga cikinsu an ci taronsa euro 500,000. Tchouameni euro 500,000, Federico Valverde euro 500,000. Na ce a banza, dan kullum kana shi kuɗi ma aikin banza ka gama gaskiya. Ya karɓi dubu ɗari nawa kafin kana shi 500,000 ɗin. Tsakani da Allah, wato kaga su biyu an haɗa miliyan 1. To wani kuma ba abin da zai musu kuɗin albashinsu, musamman ma idan dunkule ake a shekara na ba su. To in a shekara ne me zai musu wannan? Ba abin da zai musu ga maka. Kuma bayani shine yanzu an bayyana cewar babu wani zance na maganar dakatarwa da za a yi waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu. Ba wani maganar dakatarwa. Ni duk ba nan ba ne damuwa na ba, rikicin waɗannan mun riga mun gama bayani akan rikicin su. Duk da akwai bayanai da suka fito daga majiya mai tushe da ya tabbatar da cewar Asalin wanda ya kawo wannan matsala ta kai wannan matakin Federico Valverde ne. Federico Valverde shine ainihin makasudin rikicin nan ya kai wannan wurin. Saboda kamar yadda na bayani, an je sansanin atisaye, sun gaisa da kowa, amma ya ƙi gaisa da Aurelien Tchouameni. Ya ƙi ya gaisa da Tchouameni. Shi ya ƙi. Kuma shi ne mutumin da aka bayyana cewar dama ɗabi'arsa haka take, ba shi da ɗa'a ko na minti guda. Har mutane da yawa yanzu haka a sansanin Real Madrid ɗin suna ɗora alamar tambaya kan jagorancinsa na mataimakin kaftin a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Za mu je kan wannan. Za mu je kan wannan. Wai in ga maka dalilin wanda ake ganin shine mutumin da ya ja wannan abin ne, amma kar ka damu, mu gangara ƙasa. Mu gangara ƙasa. Yanzu ɗakin canja kaya na ƙungiyar ta Real Madrid an ce ta rushe gaba ɗaya. A rushe take duka, an ce da yawa ba sa kula ƴan uwansu kamar da muke ka bayani kullum. Kuma Real Madrid an bayyana cewar tana sane da duk wannan abin da yake faruwa. Ƴan ƙwallo ba sa magana da junansu, wane ya tsani wane, wane zai daki wane, amma ba a ɗauki mataki akai ba sai da aka kai matakin da wani ya daki wani da gaske. Sun sani, an ce wai su a baya mahukunta a Real Madrid ɗin sun saka a ransu cewar suna da yadda 100% na cewar nagartan da Real Madrid take da shi na 'yan wasa zai kai ta ga tudun mun tsira a wannan kakar wasan, kuma zai tallafa musu su taka tare da koma wane ne a duk nahiyar Turai. Kai Madrid, nagarta ne zai ɗauke ku ya kai ku ba tare da haɗin kan 'yan wasa ba? Anya ko ana haka? Anya ko ana haka? A'a, ba kai kuwa. Kai dai ku dai kun yi abin da kuke so kawai, shikenan kun rusa ƙungiya, hankalin ku ya kwanta. To sai ba kuwa. To yanzu babban abin da yake damun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ma wannan ba ne duka. Abin da yake damun ta shine ta ina bayanai suke fita daga ɗakin canja kaya zuwa hannun manema labarai. Yanzu an fara ɗaukan 'yan wasa. An fara ɗaukan 'yan wasa. Ka san me? Asalin gidan jaridan da yake kawo bayanin nan, wanda suka fara fitar da ainihin bayanin gaskiyan abin da yake faruwa, gidan jaridan ƙasar Faransa ne. Billahi ba maganar wasa ba. Gidan jaridan ƙasar Faransa su suka fitar da ainihin cikakken bayanin cewa an yi yaƙi tsakanin Tchouameni da shi da Federico Valverde, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Daga bayan Madrid suka ba da tabbacin cewar an yi haka, kuma ɗan wasa Federico Valverde ya je asibiti. Ba maganar wasa ba, su suka fara fitarwa. To daga nan sai aka fara alakanta wannan abun na fitar da labarai daga ɗakin canja kaya akan Aurelien Tchouameni, ɗan wasan tsakiya na Real Madrid. Daga nan aka ɗauki abun aka mai da shi kan Kylian Mbappe. Camavinga dai bai shigo lissafin ba gaskiya, bai shigo ba, amma kuma a lokacin da ake ta wannan alakanta bayani da wannan, nace ai ƴan ƙwallon suna da hatsari. Ɗan wani ƙasa ma zai iya ɗaukar labarin ya fita ya je ya samu gidan jaridan ƙasar Faransa ya ba su saboda a haɗa wannan rikicin gaba ɗaya, saboda shi dama watakila baya son Mbappe, baya son Tchouameni, baya son Camavinga, dama ba kula su yake ba. Nace kai, Madrid ana cikin tashin hankali wallahi. To a lokacin da duk ake wannan bayanin, sai ga kuma rahoton da ya fito, wai shi kuma Vinicius, kana ji, wai shi kuma Vinicius abin da yake shine mu duk masu gulman Arbeloa in baya nan, in ya zo shi kuma Arbeloa yake gawa. Billahi abin da rahoton yake kenan. Aka ce shi kuma Vinicius wai zai zauna ne ya ji duk bayanin ku, in kuka gama sai ɗauki labarin sai ya kawo mai horaswa Alvaro Arbeloa, sai ya ce masa wane da wane sun ce kaza da kaza a wuri kaza. Nace astaghfirullah. Billahi ba maganar wasa ba. Abin da duk wannan rahoton na gaya maka, da na zauna ina karanta bayanin ma, abun ma na rasa dariya zan yi ne ko tausaya Madrid zan yi ne gaba ɗaya. Tsakani da Allah, ana tafiya an ɗauki hanyar gabas sai a ga cewar matsalar gabas take, an kusa zuwa gabas sai a ga hanyar ta rabu kashi kashi, wannan yayi nan, wannan yayi can, matsalar ta kasu iri iri, kala kala. Babana, Madrid tana buƙatar a sake har Santiago Bernabeu a sake gina shi, a rushe shi kawai wallahi sai saboda in ba ginin nan ba akwai matsala, akwai matsala, billahi lati na ga maka. To yanzu rahotannin sun sake yin waiwaye adon tafiya ne kan lamarin Real Madrid gaba ɗaya. Dan ka san wani lokaci waiwaye adon tafiyan shine zai gaya maka ainihin abin da ya kawo ka wurin da kake. Sosai ma kuwa. To an bayyana cewar lokaci na farko da ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya fara rushewa shine watan Oktoba, lokacin da Vinicius Junior da shi da Federico Valverde suka fara wannan rashin kunya wa mai horaswa Alvaro Arbeloa. Sun soki sharhin da yake kan wasanni, bayanin da yake musu kan kurakuransu a sharhin wasannin, bayanin da yake kan ababen da yake buƙatar a lokacin da za a tunkari abokan karawa. An bayyana cewar sun soki yanayin dabarun wasa da mai horaswa yake buƙata a wannan lokacin, tare da jiki da yake so a saka amfani da kuzari domin ganin cewar an kai Real Madrid ga tudun mun tsira. Duk sun soki wannan, tare da sukan duk wani abu da mai horaswa Alvaro Arbeloa ya zo da shi, ko in ce mai horaswa Xabi Alonso, kai afuwan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid.
Wanda hakan shi ne ya sa takaici a cikin ran mutane wanda suka yi imanin cewa mai horaswa Xabi Alonso shi ne zai kai Real Madrid ga tudun mun tsira. Abin da suke gani kenan. To waɗannan mutanen da suka fusata sun yi imanin cewar ɗan wasa Vinicius Junior duk wannan abin da yake yana yi ne domin ganin cewar ya ɗauke takaicin da yake ransa na sauya shi da ake a wasanni da wuri. Yana ganin bai kamata yana fita ba, bai kamata ana cire shi ba, bai kamata yana fita ba. To menene abin da zai shi ma bai da martani wa mai horaswa Alvaro Arbeloa? Sai a soki aikin da yake shi ma a cikin sansanin ƙungiyar. Ce to ai kaji inda rikicin ya faru. An bayyana cewar lokacin da aka sallami shi karan kansa mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wani ɓangare da ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid waɗanda suke goyon bayansa sun yi imanin cewar zagon ƙasa aka masa a daidai lokacin da ya fara ƙoƙarinsa na ganin ya ɗauki Real Madrid ya zamanantar da ƙungiyar. Mutanen da suka yi imani da abin da mai horaswa Alvaro Arbeloa, ko in ce mai horaswa Arbeloa ya imani da shi. Mutanen da suka yi imanin da cewa abin da mai horaswa Xabi Alonso ke a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, musamman Aurelien Tchouameni, sun yi imanin cewa ƙungiyar ta Real Madrid tana buƙatar lokaci ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Xabi Alonso ta zo daidai da abin da mai horaswa yake buƙata, ta zo daidai da dukkan wasu buƙatunsa tare da fahimtar lissafin da mai horaswa yake buƙata a lokacin da ake taka wasanni. Wala ba yana tunanin Tchouameni nan shirme ne, musamman lokacin da ya fara buga hauka haukan sannan. Amma wannan in dai ba mutum mai hankali ba wanda zai gaya maka wannan magana. Wallahi na gaya ma gaskiya. Shi cewa aka shi ne kan gaba a cikin mutanen da yake imanin cewar Madrid tana buƙatar lokaci ta samu daidaiton da ake buƙata, ta samu fahimta tare da bayyana wato dukkan ababen da shi mai horaswa Xabi Alonso yake buƙata ai domin ganin cewar ya ɗauki ƙungiyar ya kai ta ga mataki na gaba. An ce wani lokacin da mai horaswa Xabi Alonso ke Real Madrid, idan ya zo yana magana sai a dinga magana ƙanana ƙanana, ƙasa ƙasa, ana dariya. Abin da rahotanni suka bayyana kenan ba. Sai kuma rahotanni daga majiya mai tushe, wallahi ba magana, rahotanni ne daga majiya mai tushe in ga maka suka kawo wannan bayanin gaba ɗaya. In yana magana sai suna magana suna dariya. In yana bayani kan dabarun wasa sai wasu suna bacci, musamman Vinicius Junior, sunansa ya fito ƙarara a filin ga maka a cikin lissafin nan. Wai bacci suke, in yana bayani kan dabarun wasa sai su bacci. Ƙwarai kuwa, yanzu an zo matakin da ana ganin cewar ma shi karan kansa Vinicius Junior da Federico Valverde ba ma mutane ne da suka cancanci a ba su kambun kaftin a Real Madrid ko na minti guda ba. Na goyi bayan wannan bayani. Saboda mutumin da duk zai yi faɗa da ɗan uwansa yana kaftin ba kaftin ba ne, bai kamata a bashi ba. Sai a sauya shi cikin ƙanƙanin lokaci, kamata a karɓe wannan abin da yake hannunsa a ba wani kai tsaye gaba ɗaya. Vinicius Junior ko shurun da yayi yanzu ma ya gaya maka cewa shi ba ainihin mutum ne wanda zai kasance jagoran wata tawaga ba. Maganar gaskiya, saboda duk akan idansa aka yi wannan abin, baka taɓa ji ya ce uffan ba. Baka ji wani rahoto da yake maka ga Vinicius ya ce wani ka bari, ga Vinicius ya yi ƙoƙarin raba wani. Shi sun san shugaba ne, sun san jagora, ba zai iya tunkaran Tchouameni ce masa kar kai kuma kar kai din ba. Kai, bari in gaya maka rashin da Real Madrid ta yi a halin yanzu gagarumi a shekarun baya bayan nan, musamman shekara 5 da suka gabata. Ta yaya za a yi ka sallami Toni Kroos da Luka Modric baka kawo kowa ba? Na yi wannan bayanin a faifan bidiyon da ya gabata. Idan baka manta ba, kakan da ta gabata akwai lokacin da aka zo Vinicius yana haukansa, dan wasa Luka Modric ya ce wa Federico Valverde ka ce masa ya dawo baya ya zo ya tare gida. Da ya je isar da saƙon ya gaya masa, ya ce masa Modric ya ce ka dawo baya. Ya ce masa kai aikin banza da Allah, ya juya tafi. Ya ce masa kai baka da hankali, Modric ne ce gama, ba ni ba saƙo na ba ne, Modric ya ce ga maka. Ya gama surutun sai koma baya, ai ya sani, ya san shi ba sa'ansa ba ne. To yanzu babu irin waɗannan mutanen, wai waɗanda ake wa magana suna rashin kunyan su ne shugabannin. Ta ina za a ci gaba? Maganar gaskiya, ta ina za a ci gaba? Madar da Najeriya yanzu babu bambanci. In ga maka gaskiya, shugabannin sun zama yi addu'a kawai. Wallahi na ga maka. To daga nan ne su kuma yanzu 'yan wasan da suka yi imanin cewar babu wani zance ma na maganan wai a bar su a mataki, a sauya su kawai, a nemo sabbin kaftin a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. An ce lokacin da aka gama yau mai horaswa Xabi Alonso zagon ƙasa, da ya je ana bayani a wato mahukunta a Real Madrid suna tattauna da shi, shi suka ɗora laifin, suka ce ya gagara riƙe tawagar, ya gagara tafiyar da tawagar, laifinsa ne gaba ɗaya, laifinsa ne dukkan abubuwan da suke faruwa. Nace to ikon Allah kenan. Shi ya iya ƙoƙarinsa.
Kafin ya tafi ba irin waɗannan ababen ba, amma rahotannin sun ce a ranar da ya sa kafa ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, a ranar ne lissafin gaba ɗaya ya rikide duka. Yanzu shi Arbeloa tsabaragen an raina shi ma. A lokacin da ake zaune a benci ana taka wasa, cewa suke wai kalle shi, bai ma san me zai yi ba, kalle shi ba abin da ya sani. Abin da rahotannin suka ce kenan, wai ba abin da suke faɗa. Ɗaya daga cikin masu horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid shi ya ji wannan bayanin a lokacin da ake zaune a benci ana taka wani wasa. Yace ikon Allah, abin yayi nisa ba, abin yayi nisa, ina gaya maka yanzu haka. To dai da na ce maka bana goyon bayan kawo Jose Mourinho ƙungiyar nan ko, wallahi kawo shi, wallahi shine daidai da waɗannan mutanen banza. Saboda baka isa ka ce tashi ɗaya zaka sauya tawaga gaba ɗaya ba ko, to ka kawo shi. Duk wani iskanci da zaka zo kai, ba irin iskancin da mai horaswa Jose Mourinho bai gani ba. Ba wani kunun da aka dama bai shanye ba, babu kunun kuma da ya dama da kowa sha, shi kaɗai yake dama kuma ya shanye kayansa. Duk haukarka, duk rashin hankalinka, duk rashin lissafinka da rashin tunaninka, Mourinho ya sha ya warke. Wallahi ba abin da bai ba. Yana special one ɗinsa, mun gan shi a Chelsea, mun gan shi a Porto, ya je Man U mun gan shi, ya je Roma ya dawo, mun gan shi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fenerbahce, yanzu yana Benfica. Kai ina da ina ma ka ji kai ƙwallon? Yaushe ma ka fara ƙwallon gaba da shekaran ka nawa ne dududu? Ubanka ne Jose Mourinho, in gaya maka wallahi yanzu Mourinho su kawo shi kawai. Yawwa, yanzu an ce shi karan kansa mai horas da 'yan wasa ko in ce shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin Florentino Perez so yake a yanke hukuncin maganar mai horas wannan yanzu yanzu. Yau kawai so yake yanzu yanzu a kammala ta. Sun riga sun shiga tattaunawa mai nisa tsakaninsa da Jose Mourinho, kuma Mourinho ya buƙaci a bashi ragamar ɗakin canza kayan nan a hannunsa. Nace ka ji makanikin ƙwarai, wallahi shi kaɗai zai iya da su, a bashi kawai duk abin da yake so. Kuma idan har ba za a goyi bayansa ba ko an bashi ma aikin banza ne. A ce wai za a zo matakin da yana magana wani zai magana kai Mourinho wallahi zai cire riga ya mare ka. Kar ka gan shi tsoho, billahi duk ya fi sa rashin hankali. Duk haukan da zaka yi wallahi Mourinho kai su kalli a ido ma kawai ka kalle shi kawai ya ce ma kai abu kar kai, kwarjini ma ya ishe ka. Mourinho ne ai shi kaɗai na ga maka, kawai su ɗauko Mourinho nan, kawai su ɗauko shi, ba wani maganan ɓata lokaci ma. Duk abin da yake so kuma in cewa ya so yake a bashi ƙungiyar ta Real Madrid a canza sunanta a bashi, in ya gama aikinsa a sauya sunan a maida shi duk sunan da ake son mayarwa. Ba shi kaɗai ba ne, an bayyana cewar har da Toni Kroos yanzu haka ƙungiyar ta Real Madrid shugabanta yake tattaunawa cikin hanzari domin ganin cewar ya gamsar da su sun zo sun karɓi aikin horas da wannan ƙungiya daga zaran kakan wasa ta kammala. Shi Toni Kroos ba a mai horaswa zai da ba, amma za a bashi wani gurbi ne wanda zai tallafa ɗakin canza kayan Real Madrid ɗin a saito kan al'amura. Allah ya sauke. Na ga maka abubuwan sai hankali. Wai yanzu an ce akwai atisayen da za a wannan rana ta Asabar domin ganin cewar an ba da dama wa manema labarai sun shiga an yi wannan atisayen tare da su domin ganin cewar a ƙarshe lissafin ta kammala ga baki ɗaya, kuma ƙungiyar ta Real Madrid ta shirya tunkarar wasan hamayya na El Clasico. Shekarar ya ji a sake faɗa. Kar a sake faɗa. An ce wai Barcelona ma yanzu su kansu a ruɗe suke kan abin da yake faruwa a Barcelona, a Madrid kai sun ruɗe saboda ba su taɓa ganin irin wannan abu ba. Kai mu rabu da lamarin Madrid kaji, bari mu je sansanin Barcelona mu kammala wannan faifan bidiyo gaba ɗaya. Kaga ma an buga kusan mintuna 16 kan al'amarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Haka za a yi ta fama, to ya muka iya? Babu yadda muka iya ne, dole ne giwa ta faɗi ne, akwai nama ana ta yanka ana rabawa. Mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu haka an bayyana cewar wasan da zai horas karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shine zai kasance wasa na 200 da zai horas a tarihinsa na horas da ƙungiyoyi. Eh, wasansa na 200 kenan. Kuma a waɗannan wasannin da ya horas yanzu haka guda 199, mai horaswa Hansi Flick na Barcelona yana da kashi 87 na nasarori. Cikin 100 ba, kashi 87 na nasarori cikin 100 ke da shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Bayern Munich. Yasa ne nake maka wallahi mutum zai kalle ni ce mun wai salon Hansi Flick ba zai ci gasar zakaru ba, zai ci gasar me ba zai, wallahi dai in kalle ka kawai. Wallahi sai dai in kalle ka, rabo ne, sa'a ne bai zo ba ne kawai, ka jira. Aiki dai in kana yin sa daidai a ƙwallo kan lokaci ne kawai zaka sha mamaki idan abin ya faru. Wallahi na ga maka, kuma na ji daɗi da yanzu shi ya saya bayanin cewa, shi da kansa ya saya bayanin cewa gasar zakarun shine mafarkin Barcelona kuma yana tare da su 100% akan wannan mafarkin. Magana ya riga da ya ƙare. Shi ma an bayyana cewar nan ba da jima ba, musamman daga zaran gasar cin kofin La Liga ta tabbata kamar yadda ka sani, zai rantaba hannu akan sabon kontragi Barcelona za ta tabbatar. Tunda kaga jami'in sa ai yanzu ma yana birnin Barcelona suna tattauna abubuwa da dama. Lewandowski ne dai an ce lissafin Hansi Flick a kansa kakan wasa mai zuwa shine abin da zai ba mu tabbacin cewar Zama zai yi ko tafiya zai yi idan har aka gaya masa wannan lissafi, kamar yadda rahotannin suka bayyana. Ya ce to da Lewandowski dai ka jira lissafin ka anan mai horaswa. Amma kuma Dani Olmo, wanda yanzu haka hankalinsa ya karkata kan wasan hamayya na El Clasico, kamar yadda muka ji kalaman Rafinha, kamar yadda muka ji kalaman Joao Cancelo, a wannan karan Dani Olmo da shi da Frenkie de Jong sun tofa albarkacin bakin su kan shirye-shiryen tunkarar wasan hamayya na El Clasico. Ka san abin da ake kenan fa. Idan an zo nan wurin, in za a buga Clasico a ƙarshen mako, haka ake yi. ‘Yan wasa ne za su yi ta bayani. Madrid ɗin ba abin da ya kamata ce suna kenan, amma yaƙi ya sha gaban su wallahi. Dambe kawai ake yi. Su Floyd Mayweather sun cire safar hannunsu kawai ana ta gwabzawa. Da su me sunan shi Anthony Joshua da su Frank de Boer kawai ana ta gwabzawa. Dani Olmo ya bayyana cewa Barcelona tana son lashe gasar cin kofin La Liga kafin wani zance ma gaba ɗaya. Yace kuma suna son lashe wasan hamayyar El Clasico. Yace kuma suna son kafa tarihi a wannan wasan, tunda a tunaninsa ya bayyana cewa baya tunanin akwai wata ƙungiya da ta taɓa lashe gasar cin kofin La Liga akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yace ko gashi kun samu damar ku wallahi mai kyau. Dan ina ga a shekarun bayan nan Madrid ba da Barcelona ba za ta taɓa samun Real Madrid a irin wannan matakin da take halin yanzu ba na yaƙe-yaƙe da ake yi. Wallahi na ga maka rarrabuwan kawuna, wannan baya son ɗan uwansa, wancan so yake ma a kashe ɗan uwansa ya ji daɗi. Haka suke a matakin da suke kenan. To wannan kalaman na 'yan wasan Barcelona, ni tsoron su nake ji ma kalaman nasu nan, saboda da alama sun shiro wani tsiya ne. Wallahi na ga maka Frenkie de Jong, shi ma ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar, ya bayyana cewa daɗi suke ji lokacin wasan ya zo. Yake babban damuwarsu shine su lashe gasar cin kofin La Liga, amma kuma zai kasance tarihi idan har ya zama na cewar sun kammala lashe wannan gasa na cin kofin La Liga a karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yasa nake maka damuwa ne saboda suna hangen tarihi. Dan yanzu sun sani tarihin da yake gaban su shine suna buƙatar maki 100 a gasar La Liga dan su kafa sabon tarihi. To yanzu wannan tarihin akalarsa ta sauya. An koma matakin a doke Real Madrid, a lashe gasar La Liga a kansu, a kafa sabon tarihi shine damuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bisa ga dukkan alamu gaskiya. To za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Za mu jira mu gani. Kaga su damuwar su Clasico, bayan Clasico sai shirye-shiryen tunkarar kakan wasa mai zuwa. Tun da gashi suna ƙoƙarin sabunta kontragin mai horas da su. Yanzu an bayyana cewar Barcelona sha'awanta ya fito ƙarar a fili kan ɗan wasa Bradley Barcola na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. An bayyana cewar ɗan wasan yana buƙatar a bashi ƙarin wato nauyi akan kafaɗunsa, yana buƙatar ƙarin lokutan taka wasa, yana so ya je ƙungiyar da zai murza wasa ƙarshen kowane mako da tsakiyar kowane mako a gasar cin kofin zakaru da ma sauran gasanni na cin kofin league na cikin gida. Shi yasa ake ganin barin ƙungiyar shine abin da ya dace. To Barcelona ta fara nuna sha'awa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sosai ma kuwa, duk da jami'insa mutum ɗaya ne da shi da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG wato Usman Dembele, ka san an yi rikici da shi ai. To duk da haka dai Barcelona an bayyana cewar ta fara nuna sha'awar ta kan ɗaukar ɗan wasa Bradley Barcola na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, wanda yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewa Flick da Deco suna buƙatar ɗan wasan gaba ne lamba 9 mai taɓa zare babu dare babu rana. Su kuma manyan mahukunta a sansanin Barcelona suna buƙatar ɗan wasan gefe ne kamar Bradley Barcola. Su sun ɗauki misali da PSG, suka ce yanzu idan ka kalli PSG, irin wasan da suke taka babu lamba 9 ma, amma duk sun mamaye ko ina da ko ina, sun lashe dukkan wasu kofuna da ake buƙatar wato a lashe kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ce to fa dai lissafi labari ya kai mu wanda kenan, amma bari mu jira mu gani. Amma babu wani wuri da aka ce lallai abin da wani shi za ka yi. In mai horaswanka yana kallon abu ta wani ɓangare, bar shi ya kalli ta ɓangaren da yake gani. Su idan PSG da sun tsaya tsayin daka sun ce Barcelona suna ƙwallo da lamba 9, Lewandowski gare su sun lashe gasar La Liga, mu ma sai mun sayi lamba 9, da watakila ya riƙe bai abin da ya ba. Sosai ma kuwa, kuma ko a lokacin shi yana da lamba 9 ai ya samu rauni ne Goncalo Ramos shikenan da ya tafi dawowansa sai ya zo Usman Dembele ya ci wurin a taran ƙaryar nan shikenan, sai lissafin ta ci gaba da tafiya haka. To idan mai horaswa ya ce yana ganin abu ta ɓangaren 9 yake so, ya mar 9 ka bashi. Idan bai maka abin da yake so ba sai ka tare shi ka ce to kaga da an yi abin da nace da shi sai a gwada naka kai ma, tunda lissafin mai horaswa bai ba, ko ba haka ba? Shine bayanin. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.